To, alhamdulillahi dai, kaman kowace shekara ma'aikata na duniya dukkansu gaba ɗaya suna bikin sallar duniya ta aiki, 1 ga watan Mayu. Wannan sallah ta ɗauko tushe dai yanzu ya kai kusan shekara 140 daga ƙasar Amurka, lokacin da ma'aikata na ƙasar Amurka wanda ke aiki cikin kamfani-kamfani suka fito suka yi yajin aiki, suka nuna cewa sai an gyara musu harkokinsu na rayuwarsu, an ƙara musu albashi, kuma an rage musu yawan aiki, a maido shi awa 8 da ini. To, tun lokacin nan da suka samu biyan buƙatar nan har ga yanzu ma dai bayan shekara 140, yanzu aiki ya tsaya bisa kan yawancin ƙasashe, cikin yawancin ƙasashe, bisa kan awa 8 ɗin, kamar yadda ne muke gudanar da shi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. To, a nan Nijar kowace shekara ana wannan biki, ana wannan sallah, ma'aikata, masu kamfani ma da 'yan ƙasa, ma'aikatan gwamnati da ma'aikata masu aiki cikin kamfanoni masu zaman kansu suna nuna murnarsu, ganin cewa rana ce ta farko wadda yawanci kamfanonuwa ma suke fara abin da ake ce ma année comptable, kamar année ta shekara ta fara lissafin arzikin ma kamfani ba. Akwai yawanci mutane ba su tuna da haka nan, amma shi 1er Mai lokacin nan ne lissafin kuɗin kamfani ma yake farawa. To, wannan sallah tana da muhimmanci ƙwarai wurin 'yan ƙasa, tana da muhimmanci ƙwarai wurin su ma'aikatan, ganin cewa aiki dai yau kowa ya san cewa shine rufin asiri ɗan adam, kuma aiki shine abun yi. Yau mutum wanda baya da aiki, kare mutuncin shi ma zai zamo vraiment ba daɗi in dai babu aiki. Kare yaucin ka ma ba ka samun ka yi shi in babu aiki. Don kenan kun ga aiki yau yana da muhimmanci ƙwarai cikin rayuwar ɗan adam. To, don shi ne mu dai a matsayinmu na masu kamfanonuwa a yau dai kun gani da kuka sallamo nan wurin ba ku ga ma'aikaci ko guda ba. Duk yawanci suna can suna huta, suna can suna sallolinsu. Mun ba su dama su gudanar da harkokinsu yadda suka ga dama, da ranar sallah su ce kuma mu ma ranar sallar mu ce. Don muna roƙon Allah vraiment ya sa wannan sallah ta zamanto sallah ce wadda yawanci ƙorafe-ƙorafe da ake yi centrale syndicale, kamar yadda kuka sani, ƙungiyoyi na ma'aikata suna hitawa, suna déclaration, suna ƙorafi, suna gayin abubuwan da suke da buƙata don ganin cewa rayuwar ma'aikata ta ingantu, an gamsar da su yadda ya kamata. Mu dai muna kira da babban murya da zamanto ma'aikata duk inda suke, ko ina ne suke, a ba su darajarsu, a ba su girmansu, kuma a yi musu albashi wanda zai ba su damar su rayu cikin mutunci, cikin darajarsu, su kula da iyalansu yadda ya kamata. Saboda yau duk wanda ya zamanto yana da aiki, yana da rufin asiri. In baka da aiki kuma, akwai matsala. Don musamman ma matasa na Nijar da mata na Nijar, matasa wanda suke da diplôme, kullum muna gayi, muna cewa ya kamata a ce a kafa kamfanoni masu zaman kansu. Ba wai dole matasa sai sun tsaya ba sun jira gwamnati ya hiddo aiki don su. A kafa kamfanoni masu zaman kansu, saboda duk wanda ya kafa kamfani za ya hidda lanho ya biya ma gwamnati, kuma za ya samu dama har ya ɗauki ma wasu matasa 'yan uwan shi ya ba su daman rayuwa cikin rufin asiri. Don muna kira vraiment da dukkan wani wanda yake iya yin wani abu ganin cewa 'yan ƙasa sun samu aiki wanda ke rufa musu asiri, ya yi wannan ƙoƙari, musamman ma gwamnati da shi kanshi. To, lalle kamar yadda mutane suka sani, ƙasarmu ta shiga cikin wani sabon ƙarni, ta shiga cikin wani sabon tsari. An yi juyin mulki kuma an samu sabin shugabanni na soji. Lalle lokacin da aka yi wannan juyin mulki, kowa ya san cewa ƙasa ta tagayyara, an shiga cikin wani mawuyacin hali, ganin cewa an ƙargama ma ƙasarmu takunkumi wanda bai da kai bai da ƙahuwa.
To, alhamdulillahi, tun da dai aka hidda wannan takunkumin, kamfanoni wanda suka wahala, dun da dole ne kamfanoni su wahala, dole ne masana'antu su wahala, saboda kaya ba su shigowa kuma ayyuka ba su tafiya yadda ya kamata. Kenan yanda kamfani zai wahala, haka ne shi ma ma'aikaci na cikin kamfani za ya wahala. Don yanzu dai a cikin tsarin da muke, kowa ya san cewa ana zancen ƙasa ne. To, in kuma ana zancen ƙasa, ana zancen ciro incin kanmu daga hannun Turawa, dole ne fa sai mun yi haƙuri da wasu abubuwa wanda muke gani wanda ba sa da daɗi, kuma su ma ma'aikatan da kansu dole sai sun yi haƙuri. Amma in aka gama ƙarfi da ƙarfe, aka tsaya aka yi haƙuri kuma aka yi aiki tuƙuru don ganin cewa an ƙwato wannan incin kan, to gaba za ta daɗi. Saboda lalle kowa yana so ya samu aikin yi a ranar yau a lokacin da yake rayan nan. Amma kuma ya kamata mu yi jan ƙoƙari, mu matasa da kingin duk wasu wanda suke hiɗi a ji da shugabannin kamfanoni da gwamnati, mu yi ƙoƙarin cewa yau mu mu sami aiki, kuma ya zamanto mun shimfiɗa ma wanda za su zo daga bayan mu su ma damar su samu aiki mai inganci wanda zai ba su rufin asiri, kuma su ma su ci gaba da yi. Haka nan ne ake gina ƙasa. Muna sa tsammanin waɗannan sabin ma'aikanta za su yi ƙoƙarin tabbatar da haka zuwa ga al'ummar Nijar.